Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji wata ƙungiya a Nijar ta gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Issoufou Mahamadou, na fuskantar barazanar gurfana a gaban kotun ICC, inda ake masa zargin da aikata miyagun laifuka da zama silar aika-aikar 'yan ta'adda da ake fama da su daga ƙasar Najeriya zuwa Nijar, inda ake fama da ƙungiyar Boko Haram. Ƙungiyar ta M62 ta gabatar da takarda a ofishin ministan harkokin wajen Nijar akan buƙatar maka tsohon shugaba Issoufou Mahamadou a kotun ƙasa da ƙasa ta ICC saboda zarginsa da aikata miyagun laifuka da zama silar aika-aikar 'yan ta'adda da ake fama da su, abinda makusantan ke cewa zancen banza ne. To jama'a, kanin labaran namu kenan ka saurara. Muna roƙon ku, idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Rashin gudanar da mulki na gari a zamanin da ya shugabanci ƙasa na daga cikin abubuwan da ƙungiyar M Sando ke ɗauka a matsayin hujjojin da ta ce ta jinginu da su wajen bujiro da wannan magana ta shigar da ƙarar shugaba Issoufou Mahamadou a kotun ICC ko CPI, saboda yadda abin ya jefa al'umma cikin halin kuncin rayuwa, kamar yadda wata jigo a ƙungiyar ta M Sando, Falmata Taya, ta yi mana ƙarin bayani.
Tun 2011 zuwa yau inda muke, duk wani taɓargaza da mugun aiki da aika-aika da almundahana na duke talaka, duk wanda ka je ka daɗe sai ka ji ya ce maka ai shi da wani ne. Har zancen uranium gate ma a ƙarshe mun lura da kwai hannun shi ciki. Ayyuka laifuffuka ga sunan kala-kala.
Yaduwar ayyukan Boko Haram daga Najeriya zuwa Nijar da bazuwar rikicin arewacin Mali zuwa wannan ƙasa abubuwa ne da Emsa Sando ke ɗora alhakin faruwarsu a wuyan tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou. Saboda haka ƙungiyar ta shiga yunƙurin ganin kotun hukunta manyan laifuka ta gurfanar da shi.
Shekara 2014 'yan ta'adda na Boko Haram suka mana sallama, babu wanda ya jawo su, shi Isufu Muhammadu shi ya takulo su suka zo. Sannan shekara 2013 ya kawo mana Turawa ba tare da ya shawarci 'yan ƙasa, ba tare da al'umma sun sani ba, ya zo ya jibge su. Lokacin da aka koro su da Mali da Burkina, kuma nan ma ya ka Nijar sojojin Turawa na horon shi ya jibge su. Kowa ya san da 'yan ta'adda nan ba 'yan ta'adda bane haka waɗanda muke tsammani. Yanzu dai abin da muke so shine avoka na Niger duk inda suke, 'yan masu son ƙasa waɗanda ke jin ciwon ƙasa, su gama ƙarhi da ƙarhi don wanga ɓanna da aka muna. Mun ce sai mun tabbatar da mutuncin Niger da darajar Niger a idon duniya.
To sai dai wani na hannun daman shugaba Isuhu, wato Alhaji Asmanu Muhammadu, ya yi watsi da waɗannan zarge-zarge, yana mai bayyana matakin ƙungiyar tamkar wani yunkurin zubar da ƙimar ƙasa a idon duniya.
Ƙasar Nijar akwai kotu ta ɗaya, ta biyu, har ta uku, har ta ƙoli gaba ɗaya, can ya kamata su kai ƙara. Sannan akwai waɗanda ya kamata su kai ƙarar su, tsohon shugaban ƙasar Amurka da tsohon shugaban ƙasar Faranshi Sarkozy da Barack Obama. Mamadu su ba abin da shahi cikin harakar ta'addanci ga waɗanda su kawo hari Libya, suka wace ƙasar Libya, su kawo jihadis a cikin ƙasar samu.
Takardar ƙarar wacce shugabannin M Sande suka damƙa a hannun ma'aikatar harkokin wajen Nijar a yammacin Talata 3 ga watan Oktoba na ɗauke da buƙatar ganin kotun ICC ta bi diddigin zargin shugaba Isuhu da zama mafarin shigowar ayyukan ta'addanci a Nijar. Haka kuma ƙungiyar ke fatan ganin an hukunta dukkan wani jami'in ciki ko na wajen wannan ƙasa da dukkan wata ƙasar da aka tabbatar da samun hannunsu a ta'asar da 'yan ta'adda ke haddasawa.
Ma cikakken rahoton namu kenan ka saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma. Ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka.